'Yan uwana, duk mutumin da ya zo ya ce maka kowa Allah ne, komai Allah ne, i'tiqadan wa imanan wa yaqinan, yana nufin cewa na yi i'tiqadin ni Allah ne, kai Allah ne, na yi imanin ni Allah ne, kai Allah ne, na shaida cewa kowa Allah ne, ni Allah ne, Shehu Ibrahim shine mahalicci, kafiri ne, zindiki, arne, mushriki, bai da alaka da Shehu Ibrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم شيخ إبراهيم رضي الله عنه وأرضى النبي آمين mai shiryarwa ne, ba mai halitta ba ne. Shehu bai taɓa halittar kowa ba. Shehu ba shi ya halitto kanshi ba. Shehu ba shi ya halitto ababen halitta ba. Shehu Ibrahim khadimin Annabi Muhammadu ne. Shehu Ibrahim khalifan Shehu Tijjani ne. Shehu Ibrahim khalifan Allah ne a doron ƙasa, mai shiryar da bayi zuwa ga Allah. Yana faɗi a cikin wani saƙo, yake faɗi wa ɗan uwa, yake cewa haza, wannan ina mai nuna maka, wa a'idukum billahi min kufranin ni'ma, ina neman muku tsari daga Allah subhanahu wata'ala daga kafircewa ni'imar shi, wa wad'i shakawa mawdi'i shukur, da ajiye koke a wato wajen godiya, wa haisu, ta yanda cewa ni kuma Barhama Abdullah, inni ni dalul la khaliqun, ni mai shiryarwa ne ba mai halitta ba ne. ‘Yan uwa, in dai har Maulan Shubra radiyallahu anhu warda annabihi amin, shehun da bai da wani aiki sai ƙoƙarin ya shiryar da mutane zuwa ga Allah, shehun da bai da wani motsi sai ƙoƙarin shurin bayi su koma ma Allah, ya zama mana wani alama daga cikin alamomin fuskantar Allah, kamar yadda Shehu Tijjani ya zama mana alama daga cikin alamomin fuskantar Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban alama daga cikin alamomin komawa Allah subhanahu wataala. Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi ma cikakken wani alama ne daga cikin alamomin komawa Allah. Yana cewa wal ummatu qasdi fihi mu an asuqa ila hadratil barrahim ilahuna. Shehu Musho Ibrahim radiyallahu anhu ƙoƙarin shi ya mai da mutane zuwa ga Allah. Akwai bayi da suke yawan cewa Shehu Ibrahim Allah ne ko kuma shi ya halitto Allah. Wannan tambaya Ahmad Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi, shugaban 'yan izala na farko, Qadir Qudatu, ya aiko wa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da saƙo akan lokacin da aka fara yin tarbiyya tsakanin Zaria da Kano da Kaduna, da abin da ya faru tsakanin Sokoto, su Shehu Mayan Shehi ake ce mishi, wani shehi mu ne a nan Sokoto, da kuma Gusau Zamfara. Yake tambaya Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yake cewa alhamdulillah, salamu alaikum rahmatullah, yake cewa gaisuwa zuwa ga Allah zuwa gare ku, ya maulana, ya maulana. Gum yake faɗi wa Shehu Ibrahim, nassin abin da ke karantawa, ya maulana, ya maulana, yake cewa ya majibinci na, ya shekhi shehina. Bayan ya gama tambaya cewa inna huna akwai a daga nan waɗansu mutane da suke cewa su sun yi tarbiyya, sun san Allah subhanahu wata'ala, za a sanya mutum a ɗaki ya yi wani abubuwa na wato riyaza ‘yan kwanaki sai ya fito. Idan ya fito sai ya zo a cikin wani hali, sai su riƙa cewa ai yayi usuli ne, sai ya kama cewa komai Allah ne, ko kuma duk abin da zaka nuna mishi sai ya ce Allah. Inda zaka nuna mishi kujera sai ya ce Allah, inda zaka tambaye shi shi zai ce Allah, inda duk abin da zaka nuna mishi sai ya ce Allah, ba zai kira sunan abun ba sai dai ce Allah. To ya mulana, muna neman ku yi mana bayani, sannan kuma ku fassara mana qul huwallahu ahadun, meye ta'awilin shi, sannan meye bambancin wannan abin da hululi da ittihadi, kuma muna neman hujja cikin Alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Gumi kenan. Ya gara daga ƙarshen saƙon sai yake cewa arragibu fikum, mai kwaɗayi cikin ku, Ahmad Mahmud Gumi. To.
To da yawan wannan tambaya zuwa ga Shehu radiyallahu anhu, Shehu radiyallahu anhu yake cewa alhamdulillah al-awwalu al-akhiru az-zahiru al-batin man kana wala shay'a ma huwa huwa al-ana ala ma alayhi kan. Godiya ya tabbata ga Allah wanda ya kasance shine farko, shine ƙarshe, shine bayyane, shine ɓoye. Allah nan da ya kasance babu kowa kamin shi, har yanzu ɗin ma babu kowa bayan shi. Yake cewa Ahmad Mahmud Gumi, wannan abin da kaga mutanen da suke yi shi ake kira da jazaba. Ba wai suna nufin wannan abin Allah ba ne, ba wai suna nufin su alloli ba ne, ba wai suna nufin kowa Allah ba ne, ba wai suna nufin komai Allah ba ne. A'a, wani abu ne da ya faru da Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani, haisu ra'al kawkaba wa qala hadha rabbi, wa ra'a shamsa wa ra'a al-qamara qala hadha rabbi, wa ra'a shamsa qala hadha rabbi, wa qala hadha rabbi, wa qala Allah ta'ala fi haqqihi wa ma kana min al-mushrikin. Yake cewa ta yanda ya ga wata tauraro ya ce wannan shine Ubangiji na. Falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala yubla bin aya cikin Alqur'ani. Ya ga tauraro sai ya ce wannan shine Ubangiji na. Can kuma sai ga abu da malaman tafsiri suna cewa a hadha rabbi, shin wannan shine Ubangiji na? To mu dai ba haka Allah ya ce mana ba, hadha rabbi Allah ya ce, ya ce hadha rabbi, wannan shine Ubangiji na. Da ya kauce ya ce ni ban san kautacce, na fi san Allah da wame. Da ya ga wata ya ce yawa wannan shine Ubangiji. Ya kauce ya ce ka Allah in ba shirye da ni ba akwai matsala. Aka zo da ya ga rana ya ce yawwa hadha rabbi hadha akbar, wannan shine ai wannan shine babba ma, Allahu akbar. Da ya wuce ya ce to Allah ni dai in dai baka shirye da ni ba akwai matsala. Ni wajjatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi alifa wa ma kana minal mushriki. Ya faɗa haka. To da aka haka, da a ce Annabi Ibrahim yana nufin wata Allah ne, ko rana Allah ne, ko tauraron nan Allah ne, to da Annabi Ibrahim menene sunan shi? Da Annabi Ibrahim ya zama mushriki, a azan Allah hasha, Allah ya kiyaye shi. To in dai ko wannan isharar bata tabbatar da cewa wata ya zamo Allah, ko tauraro ta zamo Allah, ko rana ya zamo Allah ba, to ta yaya ko za a yi majzubi bayan ya samu fana'i a cikin hadarar zatin Allah, wai a fito a fassara abin da yake nufi da cewa kowa Allah ne, komai Allah ne? A ina aka samu wannan? To Ibrahim radiyallahu cikin amsar da yake bashi yake cewa wannan abun idan ya same su, ya ce to ka jira shi ɗan mintoci kaɗan, baya daɗewa, da zai dawo daga cikin wannan hisiyar shi ya tabbatar da samuwar shi, ya dawo ka tambaye shi, wane ɗazu fa muna magana da kai sai ka ce ai wannan abun Allah ne. Sai ya ce to da kanshi zai ce maka ta yaya ko ta yaya kaza zai zamo Allah? Allah ya ɗaukaka akan haka, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To ku masu cewa kowa Allah komai Allah, ina kuka samu naku? Ku fito mana da maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce ga baki ɗaya kasantattu Allah ne. Ku fito mana da maganganun Shehu Tijjani radiyallahu anhu da suka nuna maka cewa da ni da kai da shi da su kowa Allah ne, kowa shi halitto kan shi. So muke ku kawo mana wannan da maganganun Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Haƙiƙa Maulana Shehu Ibrahim yake yana faɗi yake cewa wa garibun alal insani yasma an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana wa yasumu annahu yadda il uluhiyyata li nafsihi bal nataqa al haqqu ala lisanihi faqat. Abun mamaki ne wurin mutum ya ji dan uwan shi yana cewa babu bauta da gaskiya sai ni, sai zaci cewa ai wannan mutumin yana nufin cewa ni Allah ne ko kuma shi Allah ne. A'a, Shehu radiyallahu ne ya ce a'a, nataqal haqqu ala lisanihi faqat. Dan uwana, kuna da sanin cewa Allah ya yi magana da Annabi Musa a cikin itace? Kuna da sanin cewa Allah ya yi wa Annabi Musa tajalli da samuwar jamalar shi akan dutse, da samuwar jalalar cikin dutse? Kuna da sanin cewa Allah ya tajalli cikin da samuwar wuta, ya yi wa Annabi Musa magana, amma kuma Annabi Musa bai riki itace a matsayin Allah ba, kuma bai riki dutse a matsayin Allah ba, kuma bai riki wuta a matsayin Allah ba. Abun nan da ya faru da itace, har itace ya yi magana, min shaɗi'il wadil aymanil mubarakati min shajarati an ya Musa inni ana Allah la ilaha illa ana. Cewa Allah ya kira itace ne ya ce wa Musa ni ne Allah. To da ya faɗi wa Annabi Musa ni ne Allah, me yasa Annabi Musa bai riƙi itace a matsayin Allah ba ya ci gaba da bauta ma itace? Me yasa ba in ci Annabi Musa ya riƙi dutse a matsayin Allah ba ya ci gaba da bauta wa dutse? Me yasa ba in ci Annabi Musa ya ɗauki wuta yana bauta mata ba? Bayan wannan, idan aka ce tsoro ne ya hana Annabi Musa, Ana ƙoƙarin a ɗauke mutane ne daga zamanin, daga lokacin, ana ƙoƙarin a kawar da mutanen su ne daga Fir'auna. Me yasa bayan sun wuce sun tsallaka ruwa, marra ala qaryatin, sun zo wani alƙarya, suka zo suka za su wuce ta alƙaryan, suka ga waɗansu mutane ya akufuna ala asnamin lahu, suna sunkuyewa wato al'asnam, gunkuna, suna bautawa abubuwan da ba Allah ba subhanahu wata'ala. Mutanen Annabi Musa suka juya su kalli Annabi Musa, ya suka ce, to kai Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, sanya mana Allah kamar yadda waɗannan su ma suke da Allah. Me yasa Annabi Musa ya ce musu qala innakum qaumun tajhalun? In dai haka ne cewa dalilin da yasa Annabi Musa bai ce musu su bauta wa waɗannan gumakan ba dan ban saboda ba sa magana, Allah kuma ya tajalli a jikin itace da magana ne. Me yasa bayan ya je miƙati, Musa Samiri ya zo da wani jasadan lahu huwarun, ya zo da ita tana motsi har tana magana? Kuma Annabi Musa bayan ya dawo ya yadda allon attaura, ya kama kan ɗan uwan shi yana girgizawa, ya je ya ce a ƙona wannan abun nan da take abu. In dai magana yake sa bawa ya zamo Allah ko wani abu ya zamo Allah, me yasa Annabi Musa bai riƙi wannan abun matsayin Allah ba bayan ga tajallin da Allah ya mishi a cikin itace da magana? Ɗan uwana, duk mutumin da ya zo ya ce maka kowa Allah ne, komai Allah ne, i'tiqadan wa imanan wa yaqinan, yana nufin cewa na yi i'tiqadin ni Allah ne, kai Allah ne, na yi imanin ni Allah ne, kai Allah ne, na shaida cewa kowa Allah ne, ni Allah ne, Shehu Ibrahim shine mahalicci. Kafiri ne, zindiki, arne, mushriki, bai da alaka da Shehu Ibrahim, ba faila ba ne. Allahn Annabi Muhammadu shine Allahn Shehu Tijjani, Allahn Shehu Tijjani shine Allahn Shehu Ibrahim. Wannan Allah shine Shehu Ibrahim ya shiryar da mu zuwa ga tauhidin shi, muka samu fana'i cikin samuwar shi. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wal abdulillah.